Ana ba da labari, ban san inda ya faru ba. Wani mutum ya dawo daga Abuja, sai irin waɗannan 'yan ƙauyen suka zo gaida shi a ƙauyen su. Shi na ka zo ɗaya ya sa hularsa ta zo daidai kunnensa ta yi waiji.
Shi ɗan ƙauyen.
Ɗaya kuma ya zo shi ma ya wanke wata yalwar shaddarsa. Suka zo gaida shi. Yalo kai in ban da rashin hankali matashi, ina zaka sa yalan kaya? Suka zo suka gaida Alhaji. Abuja yake aiki, permanent secretary ne. Da aka gaida shi sai aka ce, "To, daga ina kuke?" Sai ɗaya ya dinga ce, "Wallahi mun zo mai gaisuwa ne." Ya ce, "To, masha Allah, daga ina kuke?" Ce, "Wallahi ai aboki na ne, dama ya yi health technology, shine ya wance yake so, shi muka zo mu gaishe ka." To, wace ce?
Yawa.
Ya ce, "A wance." Ya ce, "Wace ce?" Ya ce, "A wance ne yar wajenka." Wai aure suka zo nema ke. Shi ya ce, "To, masha Allah, masha Allah, masha Allah." Sai ce, "To, kai me sana'a ka?" Ya ce, "Wallahi buge buge dai muke a gari." Ya ce, "Kai kuma bai ce kai?" "Wallahi shi ma duk buge buge dai muke a gari, har yanzu ba mu riƙa wani abu." Sai baban ya ce, "To, bari mu sauri mu tashi, kakko buge mu tunda buge buge muke." Kawai ɗauko ofa guda biyu ba su, wanda ya bashi civil defense, wanda ya bashi prison service. Ya ce, "Ku je kama aiki da kan sake ganin ku gidan."
A to ai ko mutumin kirki ne ma.
To, yaushe za ka zo ga yarinyar da aka kashe wajen nawa ake kashe yanzu? Miliyan 7 ba za ka biya mu yarinya shekara ɗaya ta karanta medicine a ƙasar waje.
Eh, miliyan 7.
Kafin ta gama shekara 5 za ta yi, shekara nawa za ta kashe? Miliyan 7 7 sau 5. Kawai ka zo sinkin baka yau a ɗauki yarinyar da aka kashe wannan kuɗin a baka. To, akwai irin ta wanda baban shi kuma ya kai ta, baban shi kuma ya kai shi Switzerland ya irin wannan karatun. Idan aboki da aboki suka haɗu, zai ce, "Ai ɗana ne wannan." Ya muna nan da yanzu ce, "To, me yake ce?" Ya gama karatunsa da Ireland, amma yanzu ya dawo. To, sai ga da shi da wannan yarinyar sun dace, saboda kai abokinka ne mai kuɗi, sun yi kama da juna. Amma shi wancan malam Shehu da shegen karambani ya zo ce wannan gidan zai zo, rigar da zai zo gidan ma ba shi da ita, ya zo mai gadi ma ba zai bashi shi ba, saboda me? Bai san kimar kansa ba, bai san level ɗin da Allah ya shi ba. Amma da ya yarda da irin matakin da gwamnoni, ka kalli gwamnoni gani da sa ana yayin first lady, first lady. An taɓa buga hoton first lady ɗin Najeriya, na kalli hotunan gaba ɗaya sai na ga matan sun ka kalle su ɗaya ba a ƙara kallon su. Duk munana ne galiban ɗinsu. Sanda suka aure su dukkan su ba san me za su samu ba. Amma kaga level ɗin suka aura a lokacin. Yanzu gashi Allah ya musu rufin asiri, sun zama shugabanni a Najeriya, sun zama manya. Yanzu kuma sai a ga dubin gaba shara je a ƙaro wata mai ɗan haske haske wanda zai zauna tare da ita. Waccan ba ta yi boko ba, sai a samu wata mai ɗan digiri ɗaya, sai ta zo ta zama first lady. Waccan matar kuma ita ce albarkar gidan, ita ce kuma rayuwarsa, ita ta tallafa masa ya kai matakin da ya kai. Da shawarwarinta da wahalhalunta da menene duk aka yi abin da aka yi. Yanzu kuma yake nema? Yanzu kuma jin daɗin rayuwar duniya ake nema. To, in ka san kimar kanka, wallahi ba ka sha wahala.